Sirrinmu na gaba, ina mai ciwon jinnu ko yana fama da lalura na jinnu, ko mace ana so ta aure amma abin ya gagara, duk saurayi idan ya zo sai ya tafi, ko mutum ne aka jefe shi na sammu ana son Allah ya lalata wannan abun, ko kuma mutum ne yake harkan kasuwanci al'amuran shi ya birkice yana son Allah ya gyara mashi wannan al'amuran, ƙofofinsa su buɗe. To ga sirrin Ayatul Kursiyu, wanda wannan sirrin Ayatul Kursiyu idan mace ne mai lalura irin ta jinnu ana son Allah ya raba ta da shi, to za a rubuta wannan sirri Ayatul Kursi za a rubuta kafa ɗaya, sai a maimaita wala ya uduhu hibzuhuma wa huwal alil azimi kafa 70, shi za a rubuta shi. Idan aka rubuta za a wanke, za ta yi amfani da shi tsawon kwana 7 tana sha. A cikin kwanaki 7 ɗin nan kuma za ta riƙa wurdi na wannan abun, za ta riƙa wurdi na Ayatul Kursi kafa ɗaya, wala ya uduhu kafa 70. Idan kuma mai harkan kasuwanci ne shi kuma yake son Allah ya warware mashi, shi zai rubuta wannan sirrin. Za a rubuta wannan wala ya Ayatul Kursi ɗaya, wala ya uduhu hibzuhuma huwal azimi kafa 70. Idan aka yi zai wanke, idan ya wanke zai riƙa shan shi a tsaye. Idan ya sha sannan zai riƙa karanta wannan sirrin safe da yamma, safe da yamma. Idan kuma mutum ne aka yi masa a sammu ana son Allah ya karya wannan abun, idan aka rubuta wannan sirrin to sai a tafasa shi, ya tafasa. Idan ya tafasa sai ya kasance cewa an samo zuma sai a riƙa bashi yana sha. In dai har yana yin wannan, albarkacin Annabi Muhammadu Allah zai lalata wannan abun, Allah zai bashi nasara. Allah ka bar mu da Annabi. Daga Ismail Ibrahim Sautin Kusfa.